Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya gabatar da jawabi ga al'ummar Amurka inda ya jaddada matsayarsa na cewa gwamnatinsa ta bunƙasa fannin tattalin arziki da tsaro da kuma kare martabar jama'ar Amurkan. 'Yan jam'iyyar Democrats a Amurka sun mayar da martani ga jawabin da shugaba Trump ɗin ya yi wa 'yan ƙasar, inda suka bayyana shi a matsayin mayaudari. A Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC, Atiku Abubakar, ya gargaɗi gwamnatin ƙasar akan kada ta bari wata matsala ta samu tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, wanda ke tsare hannun hukumar ICPC.
Bayan karya dokar ƙasa ta awa 48, yanzu ga batun lafiya wanda an hana likitocinsa su ma samu damar ganinsa ko kuma su duba shi. Wannan cin zarafi ne, kuma dama abin da suka saba yi kenan.
A jamhuriyar Nijar, yayin da za a fara sauraron shari'ar da ake wasu 'yan jarida biyu daga cikin ukun da ake zargin sun aikata laifin raba takardar gayyata zuwa taron manema labarai da gidauniyar FSSP ta kira ta WhatsApp. Wasu 'yan jaridar ƙasar sun bayyana fatan su na ganin an sako abokanan aikin nasu.
Muna fatan a sake su da gaggawa su koma cikin iyalinsu. Wata ɗaya, wata biyu, wata uku watanni ne masu yawa, musamman ma ga 'yan jarida da ke gudanar da ayyukansu na watsa labarai a koda yaushe.
To muna ɗauke da ƙarin bayani akan tsokacin da masu sharhi suka fara yi akan abin da zai biyo baya tsakanin Amurka da Iran gabanin tattaunawar neman maslaha da za su shiga a gobe Alhamis a Geneva. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. A cikin dogon jawabin da ya yi a gaban majalisar dokokin ƙasarsa, shugaba Trump ya yi kalamai na nuna ɓangaranci inda ya riƙa koda kansa a tare da kushe 'yan jam'iyyar Democrats. Mr. Trump ya ce a cikin shekara guda, gwamnatinsa ta gabatar da sauye-sauye wanda Amurka za ta jima tana cin moriya. Ya ce Amurka ta dawo yanzu da ƙarfinta da tattalin arzikinta fiye da yadda yake a baya. Tafin da magoya bayansa suka yi kenan bayan ya faɗi waɗannan kalamai. To cikin jawabin da ya gabatar wa 'yan ƙasar, shugaba Trump ya jinjina wa ƙoƙarin da ya yi wajen sanya haraji akan kayayyakin da ake shiga da su cikin Amurka. Yana mai cewa masu shigar da kayan na samun maƙudan kuɗaɗe daga ƙasarsa. Kazalika ya bayyana hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke a makon da ya gabata akan cewa yana wuce gona da iri wajen sanya harajin, inda ya bayyana hukunci a matsayin abin takaici. To amma duk da haka ya yi alkawarin bullo da wasu hanyoyi daban wanda zai yi amfani da su wajen sanya wa ƙasashe haraji ba tare da sahalewar majalisar dokokin ƙasar ba. Shugaba Trump ya bayyana cewa duk da hare-haren da Amurka ta kai kan tashoshin nukiliyar Iran a bara, Iran na ci gaba da aiwatar da manufofinta, sannan kuma Amurka ba ta samun wani bayani daga wajen gwamnatin Tehran na cewa ƙasar ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ya bayyana cewa shi manufarsa ita ce ya warware wannan wato matsala ta hanyar diplomasiya, kuma ba zai taɓa bari abin da ya kira ƙasar da ta ke da ƙarfi, wato kuma ba zai taɓa bari abin da ya kira ƙasar da take da farko wajen ɗaukar nauyin ta'addanci ta mallaki nukiliya ba. Kazalika ya zargi mahukuntan Iran da kashe aƙalla mutum 32,000 a yayin zanga-zangar nuna adawa da matakan gwamnatin Iran. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Da take gabatar da martani ga jawabin da shugaba Trump ya gabatar wa 'yan ƙasa, gwamnar Virginia da ta fito daga jam'iyyar Democrats ta zargi shugaba Trump da yin ƙarya da yaudara ba tare da samar da mafita mai ɗorewa ba. Abigail Spanberger ta yi kira ga Amurkawa da su ɗora jawabin na shugaba Trump akan ma'auni su gani ko yana aiki don ya inganta rayuwar jama'a ko kuma akasin haka. Ta ce a kowace rana Amurkawa na ɗanɗana kudarsu a game da manufofin Mr. Trump, sannan kuma yana son ya raba kansu. Mr. Spanberger ta bayar da misali akan kisan da aka yi wasu Amurkawa wanda wasu jami'an hukumar shiga da fice suka yi, inda ta ce hakan musgunawa ce ga 'yan ƙasa. Shugaba Zelensky ya miƙa godiyarsa ga ƙasashe fiye da 100 da suka amince da wani ƙudiri a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya kira da tsagaita wuta da kuma samar da dawwammamen zaman lafiya a Ukraine. Matakin wanda aka ɗauka a yayin da Rasha wato ke bikin ta cika shekara 4 da mamaye Ukraine ya samu goyon bayan babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. To amma Amurka ta sake ƙauracewa matakin. Wakilin Amurka a taron Tammy Bruce ta ce ta yi maraba da buƙatar Majalisar Ɗinkin Duniya na tsagaita wutar.
Da amma ƙudurin ya ƙunshi wasu kalamai waɗanda za su iya kawar da ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen yaƙin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma da yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Masu sharhi kan harkokin Gabas Tsakiya sun fara tsokaci kan fargabar abin da zai iya biyo baya tsakanin Amurka da Iran gabanin tattaunawar neman maslaha da za su shiga a gobe Alhamis a Geneva. Masanan dai sun bayyana damuwa kan yadda tattaunawar baya da aka yi tsakanin ɓangarorin bata kai ga samun matsaya ba, yayin da shugaba Trump ya sha alwashin cewa duk tattaunawar ta gobe Alhamis an rufe ƙofar sasanci kenan. Kawo yanzu da Amurka ta jibge kayan yaƙi a Gabas ta Tsakiya, lamarin da ke nuni da yiwuwar ƙaddamar da har-hare. To dangane da wannan batu na tattauna da Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai sharhi kan al'amuran da suka shafi Gabas ta Tsakiya, inda na fara da tambayar halin da ake ciki a yankin.
To hali ne na zaman ɗarɗar aka yi la'akari da abubuwan da suke ta faruwa tun satattaki da suka gabata zuwa yanzu na tattaruwar kayan yaƙi da musamman Amurka take yi, wanda kusan za a ce ba a taɓa ganin sa ba a yankin, kayan yaƙi na ruwa, na sama musamman, da kuma barazana da yaƙi na cece kuce tsakanin ƙasashen, wanda yake nuna cewa akwai yiwuwar barazanar barkewar yaƙi.
Kamar wace irin barazana yaƙin ke da shi ga zaman lafiyan yankin Gabas ta Tsakiya?
To babba ne shi, tun da ba a sami yarjejeniya ko kuma in ce ba a sami fahimtar juna akan dalilan da ita Amurka ta dage sai ta kai harin ba. Ita Iran tana kullum barazanar cewa daga zarar Amurka ta kai mata hari, to za ta kai hari ga dukkan cibiyoyin soja na Amurka da suke yankin.
Sansanonin sojin Amurka.
Kuma suna da yawa. Don yawa yawa, domin kusan da wuya ka ga wata ƙasa a wannan yankin wacce babu sansanin sojan Amurka a ciki na ƙasashen Laraba nan dai, da kuma sauran abubuwa ma da suka shafi muradun Amurka ɗin wanda ba wai na soja ba. To wannan ne dalilin da yasa ake ganin, musamman aka yi la'akari kuma da shi bayanan da Donald Trump yake yi na nuna kamar wannan ba wani abu ba ne da zai tsorata shi. Shi abin da yake hange ma zai iya yi wa Iran ɗin abin da ba za ta iya yin hakan ba. Su kuma gwamnatocin ƙasashen wannan yankin suna nuna Amurka barazanar yin hakan cewa zai iya cutar da ba wai su kansu zaman lafiyar ƙasashensu ba, zai iya cutar da ita kanta zaman lafiyar duniya da tattalin arzikin duniya, musamman aka yi la'akari da irin ɗimbin albarkatun man fetur da yake fita daga wannan yankin zuwa kasuwannin duniya. Barkewar babban yaƙi zai iya tsaiko ga fitar da wannan albarkatun man fetur kasuwar duniya, wanda haka zai iya yin tasiri a tattalin arzikin duniya da ita kanta Amurkan da shi kansa Donald Trump da yake ƙoƙarin ganin cewa ya yi wani bajinta ta fuskar tattalin arziki a ita kanta ƙasar tasa ta Amurka. To amma dukan alamu waɗannan kiraye-kirayen da kuma nuna damuwa da ake yi kamar ba sa tasiri in aka yi la'akari da har yanzu ɗaruruwan jiragen sama da na ruwa da makamantansu da suke tahowa daga ko'ina daga duniya da sansanin sojan Amurka ba su gushe ba, suna tattaruwa.
Akwai tattaunawa da ake sa ran za a yi ta a Geneva a gobe Alhamis kenan tsakanin ita Amurka da kuma Iran. Shin wani tasiri kake ganin wannan tattaunawa za ta yi wajen kaman kare afkuwar yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashen biyu?
To ta ƙara nuna barazana saboda me? Saboda tattaunawa nan ta uku kenan za a yi a 'yan kwanakin nan ko a 'yan satattakin nan. An yi na farko a Muscat ta Oman, an yi ta biyu a Geneva ɗin, to yanzu ta ukun ita ce gwamnatin Amurka take barazanar cewa ta ƙarshe ce. Ma'ana in dai Iran ba ta yarda da sharaɗan na Amurka ba, to wannan shine zama na ƙarshe wanda in bayansa to duk matakin da suka ɗauka kamar a ce ita ta jawo. Kuma dukan alamu in dai akan abin da sharaɗan da Amurka take magana a kai ne, a da wuya a sami abin da ake so a samu.
Muhammad Kaddam Sadiq Isa kenan, mai sharhi kan al'amuran da suka shafi Gabas ta Tsakiya. To shugaba Trump ya gabatar da jawabi ga jama'ar Amurka inda ake jaddada matsayarsa cewa a ƙarƙashin gwamnatinsa ƙasar ta bunƙasa a fannin tattalin arziki da tsaro da kuma kare martabar jama'ar Amurka. Mr. Trump ya ce gwamnatinsa ta cika alkawarin da ta yi na sauya akala Amurka a cikin shekara ɗaya kacal. Badamasi Abdulkadir Muktar ya bibi jawabin na Trump, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Shugaba Trump ya gabatar da jawabin nasa ne kai tsaye daga Majalisar Dokokin Amurka a wani zama na haɗin gwiwa, inda ya fara da yabon gwamnatinsa akan matakan da ya ce ta ɗauka domin dawo da martabar ƙasar a cikin shekara ɗaya. Ya yi kakkausar suka ga matakin da alƙalan Kotun Ƙolin Amurka suka ɗauka, waɗanda suka dakatar da shirinsa na aiwatar da ƙarin haraji akan ƙasashen duniya. Sai dai ya ce duk da wannan yankan baya da alƙalan suka yi mashi, bakin alƙalami ya riga ya bushe, domin kuwa a cewarsa ya yi nasarar bunƙasa tattalin arzikin Amurka, kuma zai ci gaba da neman hanyar aiwatar da tsarin harajin nashi. Jawabin nasa dai ya kuma karkata ga batun korar bakin haure daga Amurka, inda ya zayyana yadda shi da 'yan jam'iyyarsa suka ɗauki ƙwararan matakan kare muradun Amurka da fatattakar waɗanda ya ce sun daɗe suna janyo wa ƙasar koma baya. Mr. Trump dai ya kuma riƙa yin shagube da kuma nuna fashinsa kan 'yan majalisa na jam'iyyar Democrat, waɗanda ya ce sun ƙi goyon bayan tsare-tsaren da ya bullo da su domin bunƙasa Amurkan. Ya kuma taɓo alaƙar Amurka da ƙasashen duniya, inda ya ce a nan ma ya cire tuta, sannan ya gangara kan dambarwar da ke tsakanin Amurka da Iran, yana mai jaddada cewa ba zai taɓa bari Iran ɗin ta mallaki makamin nukiliya ba.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da rahoton da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, ɗaruruwan Fulani makiyaya suna cikin tsaka mai wuya a yankin ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna, inda suka ce 'yan bindiga sun addabe su da har-hare. Yanzu haka dai galibinsu da sauran jama'ar garuruwa akalla biyar da ke yankin arewacin Kagarko sun yi gudun hijira zuwa garin Kagarko, inda suka nemi mafaka akan gaye da kuma makarantu. Gadi Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ƙarin bayani.
Yanzu haka makiyayan da ke kukan 'yan bindiga sun raba su da dukiyoyinsu da mahallansu suna can cikin mawuyacin hali a inda suka sami mafaka a gefen garin Kagarko na jihar ta Kaduna, a cewar wata mata daga cikinsu.
Gaskiya muna cikin hali dai mara daɗi. Mun baro gidajen mu can da gonakin mu, yanzu muna nan cikin gonakai dai haka nan. Ba wani ɗaki, ba wani kara, muna shimfiɗa ne kawai haka nan kawai a gindin itace.
To ya batun abinci fa da ruwan sha?
Abinci dai wanda muka zo da shi shi muke ta ɗan riritawa. Ruwan sha dai ba shi, mun je nesa ne muke ɗebowa.
Shi kuwa wani magidanci daga cikin 'yan gudun hijiran ƙarin bayani ya yi game da inda suka baro.
Nan arewacin Janjala wajen Kosawa, ƙaramar hukumar Kagarko.
To yanzu a ina kuke?
Yanzu muna nan wajen kudancin Kagarko cikin gonakin mutane.
Tun yaushe kenan?
Zai kai sati 3 muna waje. Ga iska ga sanyi.
Ba ku samu makarantu da sauran gine-gine ba da haka ku ɗan fake?
Gaskiya mu inda muka je ba mu samu ba.
To yawan ku zai kai nawa?
Yawan mu zai kai 200. Mu a gidan mu kan da sauran mutanen da suna wani gefe. Garuruwan da muke maƙwabtaka da su duka Fulani da suna area nan sun wasu har mutane wajen ma sun tashi.
To mutanen da suka ƙaura daga wajen za su kai nawa gaba ɗaya?
Gaskiya ba zan iya ma ƙirga adadin su ba.
Aƙalla garuruwa nawa?
Garuruwan da suka tashi wajen akwai Gidan Materi, akwai Kucunu, akwai Kukku, akwai Ido, akwai Kosawa.
To me ya raba ku da wannan waje naku?
Yankin Nafas masu garkuwa da mutane suna kwashe shanu suna garkuwa da mutane.
To kai ya abin ya shafe ka?
To sai dai sun shiga eriyan gidajenmu ne da makwabtanmu suka ɗauka mutane, daga nan sai aka fara guduwa. Bayan sun sace mana shanu, daga nan suka koma yanzu suna garkuwa da mutane.
Honorable Ishaka Ahmad Mogauri, shugaban reshen ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah na yankin ƙaramar hukumar Taka Garko a jihar Kaduna, ya ce waɗannan 'yan gudun hijira suna cikin halin ƙaƙanikayi.
Da na je wurin ma kamar zan gudda hawaye. Ga sunan kokunce a gindin bishiyoyi, ga ƴaƴa mata tsofaffi ba kyan gani kawai abin. Ba wannan kawai ba, akwai wasu da yawa kuma a makaranti ma a sakandare na Kazar Kuɗin. Su ma yawan zai ma ɗara wannan. To kun ɗan yi hoɓɓasa, ciyaman ya ziyarci na makarantu, ya ɗan kwantar musu da hankali har ya ɗan samu abin da ya ɗan bayan haka na abinci, amma abin kamar yana neman ya fi ƙarfin shi ne. Ya gaskiya ba ga ciyaman dai babu wani jami'in gwamnati dai wanda ya leka wannan gurin. Gaskiya muna so a taimaka ma a yi agaji ma bayan Allah nan. Farko dai muna buƙatar tsaro kamar kan da aka lissafa maka, su koma gidajensu su kama noma a gonakinsu su zauna lafiya. In ko wannan ta faskara gwamnati ba za ta iya ba misali. Gaskiya nan inda suke nan kaɗan muna fuskantar damana ne. To muna kira da gwamnatin karamar hukuma zuwa ga gwamnatin jiha a nemi inda za a sa musu sansani inda za su zauna har in ba za su iya komawa wajen ba. Kuma na san gwamna Uba Sani ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske na zaunar da mutane lafiya kamar can wajen su Birnin Gwari Giwa har ya samar da sulhu kuma an zauna lafiya. Su waɗannan wuraren shi ba su samu dabaran da za su a zaunar da mu lafiya nan.
Mun da yi ƙoƙarin jin ta bakin kwamishinan yaɗa labarai na jihar ta Kaduna, Honorable Ahmed Maiyaki, game da wannan batu, amma hakan bai yiwu ba saboda kasa samunsa ta waya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu